Mike Labari TV. Mike Labari TV. Mike Labari Shamsiya ki ba mu musha.
Zancen da ake yi na duniya ta kusan tashi, lallai tabbas ko ta kusan tashi, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fitaccen mawaƙin nan na kudu a Najeriya, wato Davido, ya saki wata waƙar da take iskilanci ga sallah, wanda hakan ya ja mishi caccaka daga mabiyansa musulmai har suka masa tawaye. Abinda bidiyon ya kunsa shine an nuna wasu mutane suna sallah, daga bisani suka barke da rawa da waƙa sanye da wasu sutura irin ta musulmai. Wannan lamari dai ya ja hankalin jama'a, musamman ma musulmai, domin kuwa a cikin addinin Islama babu rawa. Jama'a da dama sun tofa albarkacin bakinsu akan wannan lamari, ciki kuwa har da Bashir Ahmed, inda ya janyo hankalin Davido tare da bayyana masa ainihin abin da addinin Islama ya tanada. Sakon Bashir Ahmed ga Davido a rubutun da ya yi ya ce, akwai dalilai da yawa da ya sa kowane musulmi ke ganin wannan abin a matsayin tsagwaron rashin mutunci, cutarwa da kuma muzantawa Davido. Ina zaton duk kun san cewa mu musulmai ba mu cakuɗa addinin mu da izgilanci ta kowace hanya, musamman sallah, wacce abu ce mafi girma kuma ta biyu daga cikin rukunin musulunci guda biyar. A cikin sallah musulmai muna ganawa da Ubangijinmu Allah, muna nuna ƙauna da girmamawa gare shi da roƙonsa da ƙoƙarin nuna godiyarmu gare shi. Abin da muka gaskata kenan kuma imanin mu kenan. Don Allah a mutunta haka, babu wani musulmi da zai ga haka a matsayin abin alfahari ko karɓaɓɓen abu. Kayan Kannywood ba a bar su a baya ba, inda Sarki Ali Nuhu ya mai da martani ga mawaƙi Davido. Sarki Ali Nuhu ya bayyana a shafinsa na Instagram baƙin cikinsa akan abin da mawaƙi Davido ya yi na sanya bidiyo da ke nuna ɓatanci ga addinin Musulunci. Ali Nuhu ya ce matuƙar muna son mu zama masu kirkire-kirkire a fannoni daban-daban, to ya zama dole mu koyi girmama addinin wa'insu da al'adar wa'insu. Ya kara da cewa ya kyamaci abin da Davido ya yi, sannan yana kira gare shi da lalle ya janye bidiyon da ya ɗora, sannan ya nemi afuwar al'ummar musulmai gaba ɗaya. A halin yanzu mawaƙi Davido ya yi rashin masoya sama da miliyan 1, inda ake ci gaba da yi masa tawaye. Masu sauraro, shin kuna cikin wanda suka yi mishi tawaye ko kuma tun can da dai ba kwa bibiyarsa? Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.